Taron sauraron ra'ayoyin al'umma kan ƙudurin dokar da ke neman kafa cibiyar sasanci rikice-rikice a jihar Zamfara, Majalisar Dokokin Jihar haɗin gwiwa da International Alert su dai ne suka shirya shi da nufin inganta saurin warware rikice-rikice ta hanyoyin sasanci maimakon zuwa kotu kai tsaye. Taron da ya samu mahalarta daga ɓangaren shari'a, lauyoyi, ƙungiyoyin fararen hula, sarakuna da sauran masu ruwa da tsaki domin tattaunawa kan ƙudurin dokar. A cikin jawabinsa na buɗe taron, shugaban kwamitin majalisar kan sha'anin harkokin ƙorafe-ƙorafe kuma ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Anka, Rilwanu Marafa, ya ce da zarar an amince da ƙudurin dokar zai cika gibi da ke tsakanin kotuna da tsarin shari'a ta yau ta hanyar samarwa jama'a hanya mai sauƙi kuma mai rahusa da kuma rage lokaci wajen warware rikice-rikice.
To waɗannan kotu na multi court da mai daraja gwamna ya tunanin ƙirƙiro kotuna ne domin sauƙaƙa ma kotunanmu na jihar Zamfara da hukumomi daban-daban waɗanda ke tu'ammali da cases daban-daban a jihar Zamfara sauƙi.
A nasa jawabi, manajan shirin International Alert Sunday Jimo ya yaba wa hangen nesa na jagorancin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara wajen ɗaukar matakin kafa cibiyar sasanta rikice-rikice wato ADR Center a jihar Zamfara. Yana mai cewa wannan mataki zai ƙara kusantar da adalci ga al'umma, musamman mazauna yankunan karkara. Wasu daga cikin mahalarta taron da suka gabatar da shawarwari daban-daban a wajen taron sun yaba wa majalisar bisa wannan ƙuduri, suna mai jaddada cewar kafa cibiyar sasancin rikice-rikice zai ƙara gina amincewar jama'a ga tsarin shari'a tare da rage cunkoson da ake fuskanta a kotuna. Ana sa ran cewar idan aka amince da ƙudurin dokar, zai samar da tsarin doka da zai baiwa cibiyar damar gudanar da ayyukanta cikin doka da kuma kula da harkokinta yadda ya kamata ta hanyar bayar da damar sasantawa, haƙuri da kuma sulhu da sauran hanyoyin warware rikice-rikice ta hanyar lumana. Bello Sani Maradun, labarun NTA.